Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya kawo mu wata rana wadda muka zo muka tuna da marigayi Malam Umar Musa Yar'adua, saboda cikin hukuncin Ubangiji shi yana ɗaya daga cikin 'yan siyasan Najeriya waɗanda suka hito daga jihar Katsina waɗanda suka fi kowane ɗan siyasa suna da kuma influence. Abin da ya sa na ce suna, watan Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya sa Malam Umar shekara shi 2.5 kawai ya yi a mulkin Najeriya. Amma wannan shekara 2.5 da ya yi a mulkin Najeriya, abubuwan da ya yi har yanzu, ko tubalin da ya ɗora har yanzu shi ake bi ana ƙoƙarin a kai ƙasar inda ya fara, kuma abubuwa na ta ja baya, ba Allah bai ba da iko aka kai wurin ba. Abin da ya sa na ce Malam Umaru shi ya fi kowa zama popular a cikin 'yan siyasar da suka hito daga jihar Katsina, ko yau sai na ga wani poll, wani irin zaɓe da ake sa online, an sa shugabannin ƙasa guda huɗu waɗanda suka yi mulki daga 1999 zuwa yanzu da muke. A cikin waɗannan aka tambaya, wane ne shugaban ƙasar da ka so? Mutanen da suka zaɓi, yawancin mutanen suka yi poll ɗin 238 lokacin dini da na duba, kashi 62 bisa ɗari Malam Umar Musa suka zaɓa. Kuma Malam Umar Musa nan shekara 2.5 kawai yayi. Cikin waɗannan mutanen, sauran shugabannin ƙasa, akwai wanda ya shekara 8 guda biyu, sannan akwai wanda ya shekara 5. Amma wanda ya shekara 2.5 shi mutanen Najeriya suka ce ya fi kowa zama shugaba mai adalci, shugaban cigaba. To wannan ya nuna mana cewar mutanen Najeriya suna da su ma suna sa albarka kan abin da Malam Umar Musa Yar'adua ya yi musu a Najeriya. Abu na biyu da nake kullum nake cewa Malam Umar Musa Yar'adua Allah ya taimake shi ya kai shine a jihar, ko da yake dai shine na biyar a cikin wannan misalin da zan yi, a jihar Katsina influential politicians, wato wanda yake ƙoƙarin ya jawo hankulan mutane, ya mai da mutane wani abu, mutum biyar in ka ɗauke su gaba ɗayansu a jihar Katsina, Malam Umar Musa Yar'adua yana cikin su. Ni wannan ra'ayina ne. Mutum na ɗaya wanda ya kowa zama influential a siyasar Najeriya, wanda ya kuma ya hito daga Katsina, shine Shehu Musa Yar'adua. Shehu Musa Yar'adua shine bai yi shugaban ƙasa ba, amma ya kafa gwamnati a Lagos, ya kafa gwamnati a Port Harcourt, ya yi zaɓe, ya yi influencing a Oyo da sauransu. Kuma shi ba shugaba ba, ba shugaban ƙasa ba ne ba, ba gwamna ba ne, ba komai ba ne, ya ɗan siyasa ne kawai. So he is the most influential politician mu a Katsina. Wanda ya yi shi na biyu yin zama influential politician a Katsina shine waye? Mutane za su yi mamaki in na ce Rara Rara, wani mawaƙin siyasa wanda ya hito daga Katsina. Shi ke yin waƙa, ɗan Sokoto ya ji ya amfani da ita, ɗan Kano ya ji ya amfani da ita, ɗan Yola, ɗan Adamawa ya ji ya amfani da ita, ɗan Kebbi ya ji ya amfani da ita. Shi ya biyo to na biyu ni a ra'ayina. Wanda ya na uku, Musa Yar'adua, wanda ya minista a lokacin a Sardauna, ministan Lagos ya yi, kuma a Lagos kowa ya san cosmopolitan ce da akwai mutane da yawa. Wanda ya na huɗu ni a cikin ra'ayina shine Alhaji Isa Kaita, ministan education ya yi a lokacin Sardauna, shi ma the whole of North ya riƙe. Sai wanda ya na biyar shine Malam Umar Musa Yar'adua, wanda a cikin shekara 2.5 shi duka influence inda ya yi na Najeriya shi ya faru. Ina iya ba da misali da saboda yana shugaban kasa, a gwamnan Edo Adams Oshiomhole ya zama gwamna in bacin shi da an tauye mai. Saboda yana shugaban kasa, wannan gwamnan Rivers ya zama gwamna in bacin shi da an tauye mai. So irin waɗannan abubuwan sun mai da shi an influential politician wanda Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya taimaka kuma ya ci riba. Mun gode ma Allah da ya sa yau ga mun sake taruwa muna kuma tunawa da Malam Umar Musa Yar'adua, muna yi mashi addu'o'i da dama. Mutane da dama na ga ana ta yi ko ina. Allah ya saka mu kowa da alheri.